Sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya sanar da cewa a ranar Talata ƙasar Finland za ta shiga cikin rukunin ƙasashen ƙawance na ƙungiyar.
This is a historic week. Tomorrow we will welcome Finland as the
Sakatare janar na ƙungiyar ta NATO ya ce za mu yi maraba da Finland a matsayin mamba ta 31. Ƙasar za ta samu cikakken tsaro, ƙawancenmu zai ƙara ƙarfi. Karon farko za mu kafa tutar Finland a hedkwatar NATO. Rana ce mai muhimmanci a tarihi ga tsaron Finland da Nordic da kuma ƙungiyar ta NATO. Kafin wannan lokaci sai da ƙasashe mambobin ƙungiyar suka amince a ranar Alhamis kafin Finland ɗin ta samu wannan nasara. Ita dai ƙasar Finland ta shiga NATO ne a watan wato Mayun bara, biyo bayan farmakin da Rasha ta kai wa Ukraine, al'amarin da ya kawo ƙarshen rashin daidaituwar sojojin ƙasashen biyu. A ci gaba da shari'ar tsohon shugaba Hashim Thaci na ƙasar Kosovo, yanzu haka dai ya musanta aikata laifukan da aka tuhume shi da aikatawa a lokacin yaƙin neman 'yanci daga ƙasar Serbia a shekara ta 1999. Wasu mutane uku da ake tuhumar su tare da tsohon shugaban na Kosovo su ma sun yi baki ɗaya wajen musanta zargin da ake musu. Kotu na tuhumar su da laifin azabtarwa da kisan gilla da kuma ɓacewar jama'a. Mr. Thaci, wanda ya kafa rundunar 'yanci ta Kosovo kuma shine shugaban ƙasa a lokacin da Kosovo ta ayyana 'yanci a shekara ta 2008, ya sauka daga mulki ne bayan an tuhume shi da aikata manyan laifuka a shekara ta 2020, duk da cewar da dama daga cikin al'ummar ƙasar na yi masa kallon jarumi. Kosovo ta samu 'yanci ne bayan ƙungiyar tsaro ta NATO ta shiga tsakani. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Dokokin Ƙasar Malaysia ta amince da wani ƙudurin doka wanda ya bayar da damar janye hukuncin kisa na tilas. Yanzu haka dokar ta baiwa alƙalai sassaucin yanke hukuncin kisa. An kuma cire hukuncin kisa daga cikin hukuncin wasu laifukan da ba su yi sanadiyar mutuwar kowa ba. A nasa ɓangaren, mataimakin ministan shari'a na ƙasar Ramkarpal Singh ya shaidawa 'yan majalisa cewa hukuncin kisa baya tasiri wajen hana muggan laifuka. Ita dai ƙasar Malaysia ta jima da ɗaukar alwashin rushe dokar da ta yi tanadin hukuncin kisa baki ɗaya. Masu kare haƙƙin 'yan adam a Majalisar Ɗinkin Duniya sun zargi sojoji da manyan jami'an gwamnatin Sudan ta Kudu da matsanancin cin zarafi da yawaitar hare-hare a kan fararen hula da kuma kisan gilla da aikata fyaɗe. Wani sabon rahoto daga Majalisar Ɗinkin Duniyar ya bayyana gazawar gwamnatin ƙasar a sha'anin tsaron lafiya da dukiyoyin al'umma da kuma hukunta waɗanda aka samu da aikata laifuka. Daga cikin waɗanda ake bincike sun aikata muggan laifuka kuma aka buƙaci a hukunta su, akwai Gwamna Joseph Monytuil da Janar Toy Chanti Reed na rundunar sojin ƙasar ta Sudan ta Kudu. Dukansu dai an zarge su da aikata kisan gilla a watan Agustan bara. Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce cin zarafin mata ya zama ruwan dare bayan da rashin hukunta manyan laifuka ke zaman dalilin haifar da fargaba a zukatan fararen hula. Ƙarshen labaran kenan daga sashen Hausa na BBC.
To an gaida Zulaiha Abubakar da karanto labaran duniya. Yanzu kuma za mu shiga cikin kundin rahotannin, inda za mu faro daga ƙasar Rasha. Masu bincike a Rasha sun tsare wata mata mai shekaru 26, Darya Trepova, bisa zarginta da hannu a kisan wani mai goyon bayan yaƙi da Ukraine a shafin intanet, Vladlen Tatarsky. Ya mutu ne a cikin wani tashin bam a birnin St. Petersburg a jiya Lahadi. Ga rahoton Balkisu Babangida.
Rahotannin kafafen yada labarai sun ce fashewar ta afku ne jim kaɗan bayan da wata mata ta miƙa wa Vladlen Tatarsky wani ɗan ƙaramin gunki a wani taro a wani gidan cin abinci na shaƙatawa. Ma'aikatar harkokin cikin gidan Rasha ta fitar da wani ɓangare daga inda ake gudanar da tambayoyi akan Darya Trepova, inda aka nuna ta tana amincewa da shiga cikin wurin ɗauke da gunkin, amma kuma tana mai cewa ba ta da masaniyar yana kunshe da ababen fashewa. A baya dai an taɓa tsare Darya Trepova kan shiga zanga-zangar nuna adawa da yaƙi a Ukraine. Mai magana da yawan kwamitin bincike na ƙasar Rasha, Svetlana Petrenko, ta tabbatar da tsare matar.
Подозрению в причастности к взрыву в кафе Санкт-Петербург.
Ta ce kwamitin bincike na ƙasar Rasha tare da haɗin gwiwar rundunar 'yan sanda ta cafke tare da tsare Darya Trepova a bisa zarginta da hannu a fashewar da ta faru a gidan cin abinci a St. Petersburg. Yanzu haka ana bin duk hanyoyin da suka dace na gudanar da bincike a kanta. Muna kuma ƙoƙarin gano manufar aikata wannan laifi. Masu bincike za su yanke shawara kan irin yanayin tsarewar tata.
Ранее Треповой мера пресечения.
Kwamitin yaƙi da ta'addanci na ƙasar Rasha ya ɗora alhakin tada bam ɗin akan jami'an leƙen asiri na ƙasar Ukraine da kuma magoya bayan jagoran adawar ƙasar Rasha Alexei Navalny, amma kuma mahukuntan ƙasar Ukraine sun musanta wannan zargi.
An gaida Balkisu Babangida da wannan rahoton. To daga Rasha sai Najeriya kuma a jihar Kaduna, inda hukumomi a jihar suka kafa dokar hana fita ba dare ba rana a unguwar Sabon Garin Nasarawa Tirkaniya bayan wani fada tsakanin gungun 'yan daba ya yi sanadin hasarar rayuka. Gwamnatin jihar ta ce an kashe akalla mutane biyu, wasu kuma da dama suka samu raunuka a artabun da matasa ɗauke da muggan makamai suka yi a unguwar. To ɗazu na tuntuɓi kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Kaduna, Mr. Samuel Aruwan, domin jin ƙarin bayani.
To abin da ya faru shine akwai wasu matasa wanda suke ɗauke da muggan makamai a tsakankanin su, aka samu tashin hankali, kuma abin ya zama sanadiyar kashe rayuka biyu da kuma munanan raunuka. Har wa yau kuma aka hargitsa wannan unguwan da muka ambata. To Allah ya taimaka, jami'an tsaron da suka ƙunshi sojoji da 'yan sanda da kuma shugabanni na wannan yankin, an shawo kan wannan al'amarin. To amma domin kar a bar baya da kura, shi yasa jami'an tsaro suka ba ma gwamnatin jiha shawarar cewa a sa doka na hana fita har sai in masha Allah, amma a wannan unguwar kawai.
Shin su waɗannan matasa da suka yi faɗa magoya bayan siyasa ne ko haka 'yan daba ne ko waɗanne?
A'a, ba abu ne wanda ke da nasaba da siyasa ba. Abu ne kamar yadda aka sani, akwai wannan harka da ake yi na ɗan daba daba ne hakan nan, irin dai matsalolin nan da ke yawan kunno kai da matasa wanda suke ji da kuruciya dai hakan nan, ana riƙe da wasu muggan makamai. To ana nan dai ana bincike, amma dai abu muhimmanci, wannan abun bai da nasaba da siyasa. Kuma akwai mutum uku ma wadda aka kama, suna nan a hannu. Da daɗin matsala ce wadda daɗe muna ta yunkuri, muna ta ƙoƙari, amma dai abin yake ci yake cinyewa. Amma dai insha Allah wannan matakan da muka ɗauka a yanzu, muna da yakinin cewa za mu magance wannan abin.
Su waɗannan da aka kashe mutum biyu suna cikin waɗanda ake faɗan da su ko dai wasu ne kawai tsautsayi ya faɗawa?
A'a, ba na zaton, ba za mu iya wani magana dai a yanzu ba. Amma Haruna, kamar da ka sani, gwamnatin jihar Kaduna tana da tsari inda ake fitowa ana bayani akan abubuwa. Amma insha Allah idan aka gama wannan binciken, in muka gama wannan zamar, za mu yi bayani domin al'umma su fahimci takamamme mene ya faru a wannan yankin. Amma har yanzu ana nan ana aiki, 'yan sanda da sojoji suna nan suna sintiri a wannan yankin. Har wa yau kuma gashi mun zo mu ma din a wani sansani na soja, muna nan muna yin tattaunawa na musamman domin a samu haske akan wannan kalubalen da muka samu kanmu a ciki.
Ka ce wannan doka ce ta awa 24, wato ba dare ba rana, kuma har illa ma sha Allah, wato ta tafiya kenan har abin da hali yayi kenan.
babu shiga babu fita, Allah Eh, ƙwarai da gaske. Idan muka samu abin da muke so, za a ji daga gare mu.
Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna kenan, Mr. Samuel Aruwan. To, daga jihar Kaduna sai ta Kogi, duk dai kan batun na tashin hankali, inda gwamnatin jihar Kogin ta tabbatar da mutuwar mutane, wato gwamman mutane, da raba wasu da matsugunan.